Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin namu na Crypto News Hausa na yau. A yau muna ranar Talata, 17 ga watan Oktobar shekara 2023. Mai gabatar muku da shirin sunana Nura Abdullahi, da yau ma ni ne zan gabatar muku da shirin. Kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribe, ya share, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma bunƙasa shirin da kuma samun sababbin update. To, da farko yau za mu fara da labarin da wato gidan jaridar Cointelegraph suka wallafa, inda wato suke ba da haƙuri a akan wato post ɗin da suka yi wadda bai inganta ba, wadda suka yi posting cewa wato an yi approving na Bitcoin Spot ETF na kamfanin na BlackRock, wadda daga bisani wato suka bayyana cewa labarin bai tabbata ba, suka ba da haƙuri, wadda duk da kasancewar labarin ba ingantacce ba ne, amma wato a cikin 'yan awanni wato fa Bitcoins ya buga wato dubunnan daloli, wadda wannan yake nuna cewa wato fa lalle idan wato har hukumar nan ta SEC ta amince wato da wannan wato spot ETF na wato Bitcoins da BlackRock suka yi filing, wato fa lalle za a sha jarmiya a cikin kasuwan cryptocurrency sosai sosai. Sai kuma nan inda wato fa aka dakatar da account na FCF Pay, wadda suka yi ikirarin cewa wato fa sun yi partnership da kamfanin na motoci na Honda, wadda wato aka gano cewa wannan labarin ƙarya ne, wadda ita kamfanin Honda ɗin su ne suka fito suka musanta wannan zancen na cewa suna karɓan wato cryptocurrencies direct wato ta hanyar FCF Pay, wadda kawai wato suna karɓan payment na wato cryptocurrency ne ta hanyar wato third party platforms, wadda amma wannan wato magana da FCF Pay suka bayyana na cewa sun yi partnership da kamfanin Honda a baya, wannan zancen ƙarya ne. Sai kuma nan inda wato fa bincike ya nuna cewa wato fa gwamnatin ƙasar Amurka daga cikin wato bitcoins da suka yi ƙwace a daga wajen wato masu laifi, wato fa an gano cewa wato suna daga cikin wato manya-manyan holders fa na bitcoins, da aka gano yanzu suna holding na bitcoins na sama da dala biliyan 5. Kuma nan inda wato fa a yanda kuma wani rahoton ya nuna, wato fa kwastomomi na bankuna a ƙasar Ireland wato fa kusan sun fi shiga wani yanayi, ko kuma wato fa scammers sun fi target nasu sama da wato investors na cryptocurrency, wadda wato daga farkon watan January na wannan shekaran wato fa izuwa yanzu sun yi an yi wato scammers sun zambaci mutane wato sama da dala wato biliyan kusan wato 40, sorry, wato miliyoyin euro, wadda aka yi nasarar wato hukumomin ƙasar suka yi nasarar dawo da wato wasu miliyoyin euro ɗin, wadda wato ba mu taskance a adadin ba, sai a yi haƙuri. Sai kuma nan inda wato fa bayan fitowar wannan labarin na cewa fa an yi approving, nan take wato fa Bitcoin sai da ya buga ya kai dala 30,000, inda ya ba da riba da kaso 11, wadda daga baya kuma ya zubo ya ɗan sake dawowa matakinsa, wadda har yanzu dai bai dawo asalin matakin ba. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wato fa Bitcoin Cash da Bitcoin SV wato fa suna daga cikin coins ɗin da suka yi performing a jiya a lokacin da bayanin nan ya fito, inda nan take wato fa a cikin 'yan awanni aka samu ƙarin dala biliyan 30 a cikin kasuwar cryptocurrency. Sai kuma nan inda wato fa wannan social media platform ɗin mai suna Stars Arena wato fa sun sake dawowa kan aiki bayan wato hacking ɗin da aka yi, kuma aka dawo musu da kuɗaɗensu, wadda suka bayyana cewa fa za su ci gaba da lamuransu bayan wato fa kamfaninnuwa na bincike wato na security wato sun tabbatar musu da security na wato dandamalin nasu. Sai kuma nan inda wato fa kamar yadda wannan exchange ɗin ta Binance ta saba na burning na wannan coins nata na BNB a kowane kwata, wannan karan ma sun yi burning na wadda ya kai wato dala biliyan 450 a wato kwata na 25 kenan Daga cikin jeren giyar wato burning ɗin da suke yi a kowane kwata, wadda gashi nan inda wato CZ ya bayyana a shafinsa na Twitter. To, muna godiya. Sai kuma nan inda wato fa exchange ɗin nan ta Binance yanzu ta daina karɓan sababbin users daga wato ƙasar Ingila, sakamakon ƙoƙari da take na bin dokoki na ƙasar da ta sanya a kan ɓangaren wato cryptocurrencies. Sai kuma nan inda wato fa spot trading volume na centralized exchange fa ya ragu kusan da kaso 19, idan wato da kusan yanzu wannan shine wato 3 year low, wato kusan shekaru 3 ba a samu raguwar trading volume irin na wannan lokacin ba, musamman na spot trading, wadda wannan yake nuna kusan traders sun ɗan ƙauracewa kasuwar kamar yadda dai muka saba faɗa. Sai kuma nan inda wato fa kamfanin na BlackRock ya fito ya musanta labaran nan da ake na cewa SEC ta yi approving na wato Bitcoin Spot ETF, wadda wannan mun kawo ne don mu tabbatar muku daga bakin su ɗin. Sai kuma nan inda wato fa Shiba Inu an yi listing nashi akan wata exchange ta ƙasar Japan, wadda wannan babban bunƙasuwa ne da kuma ci gaba da coins ɗin yake ta samu. Sai kuma nan inda wato fa bayan dai wato labarin nan, babu zato babu tsammani, shi ma fa wannan coins ɗin na Ripple fa ya ɗan motsa, wadda wannan coins na Ripple na daga cikin wato coins ɗin da wato manyan analyst suke ta hasashe a kan cewa fa zai ba da abin da ake so idan har aka fita a bear market. Sai kuma nan inda wato fa Solana Foundation sun zama wato ecosystem partner na wato Dubai Multi Commodity Center, wadda wannan kusan babban nasara ne ga su Solana Foundation. To, a nan muka kawo ƙarshen shirin, na gode, a huta lafiya. Sai kun ji mu a cikin wani shirin, Allah ya ba mu sa'a. Sai a mun afuwa, yanayin na sai a hankali. Na gode, Allah ya ba mu sa'a.